الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da karatu da muke a wannan tasha ta Sunna TV, a wannan darasi namu na magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Muna cikin bayanai akan wannan ciyawa mai albarka wacce Allah ya albarkaci al'ummar duniya da ita, mai suna shayul akhdar, ko kuma green tea, ko Camellia sinensis, ko kuma adar, ko jafna, da dai duk yadda ka kira ta dai sunanta ne. Ban san nan dai ana ce ta fi sanuwa a green tea a nan Najeriya, ko shayin buzaye, ko wani abu makamancin wannan, wanda shayi ne wanda asalinsa daga ƙasar China ne. Shekarunsa na tarihi sun kai kusan shekara 5,000, inda sarakuna ne suka fara amfani da shi har ya zo hannun talakawa har ya buwayi duniya, musamman a can a yankin China. Shine abu na biyu bayan ruwan sha. Muna cikin bayanai akan tasirinsa akan cututtuka, musamman a wannan zamani namu da muke rayuwa cikin chemicals, cikin abinci da abin sha da muhalli da dai abubuwa daban-daban waɗanda suke sababa cututtuka da yawa. Dole za ka ci chemical da safe, chemical da rana, chemical da dare, dukansu waɗannan hanyoyi ne na samun cututtuka. To gaskiya muna ba da shawari, wato kamar yadda mutanen China, Tokyo, a Japan kai su Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa, kai har mutanen India da sauran suka rungumi wannan shayin a duk bayan cin abinci amfani da shi, yana da matuƙar tasiri wajen magance matsaloli da yawa da aka saba da su na cututtuka a yau da gobe a dalilin abincin da muke ci muke sha. To nan muna magana ne dama akan kansa a darasin mu da ya gabata. Yau ɗin ma za mu ci gaba a kai a cikin littafin da muke karanta wannan mai suna Ashayul Akhdar Yanbu'u Siha wa Qahirul Amradi, wato shayin green tea, wato shayi ne na lafiya mai rinjayen cututtuka, wanda Doktor Ahmad Ibn Salim Baduwailani ya rubuta. A ciki malai yake cewa Ashayul Akhdar yuqawimu sardanar prostate. Mun yi maganan cewa akwai kansoshi da yawa waɗanda ya ware su wajen guda 10 wanda suka fi fitan al'ummar duniya maza da mata. Daga ciki akwai prostate cancer. So yake cewa ai shayul akbar yana da matuƙar tasiri akan prostate cancer. Yace kamar su da ba isuna fi jami'ati California Los Angeles, kamar yadda ainihin masu bincike a jami'ar California a can a Los Angeles yuhaddidu wujuda maddati polyphenol, sun fahimci cewa a cikinsa akwai madda, wato akwai compound mai suna polyphenol wadda yake da tasiri sosai a wajen magance ita wannan kansa ɗin ta prostate. Suka ce shan shayin akbar sosai yana taimakawa a wannan. Yana ce wa ashara bahisuna fi ma'ahadi Carolina fi anna shal akhdar yaqi min sarqani indama yamna'u numuwal awiyati damawiyya allati tunzi hadhihi al-awrami wa tusa'idu ala al-baqi wan numu. Suka ce wannan shal akhdar ɗin yana a can a cikin wannan, a wata jami'a, a wata cibiya a Carolina a cikin ƙasar Amurka. Suka ce shayil akhdar sun fahimci cewa yana tsinke alaƙar hanyoyin jini waɗanda suke shayar da kumburi na kansa a cikin jiki. Dama ita kansar kanta ai abincin da kake ci a jikinka ita take ci. Saboda haka hanyoyin jinin da suke supplying ɗin jini ga ita kansar karan kanta, idan hanyoyin jinin aka doɗe su, ai kaga magana ta ƙare. To shayil akbar abin da yake yana doɗe hanyoyin jini waɗanda suke shayar da ita kansa ɗin wannan jini ɗin wanda yake ɗauke da nutrient, wato Sinadarai na gina jiki waɗanda za su raya ta. To kaga idan aka yi haka, wato kansar kenan za ta mutu. To in ta mutu kuma dama haka ake so, sai mu ce Allah ya kiyaye hanya. Wa qala ɗabibun, a ciki akwai wani likita da yake cewa, inna numuwa jami'il aurami, dukkan kumburi na kansa yana buƙatar jini daga hanyoyin jini za su shayar da shi. Saboda me? Saboda girnuwar wannan kumburi ɗin. To wa nahnu iftaradna ma iza kana tanawul shari yumkinu an yuqif hadhihi amaliya. To sai muka gano, in ji shi wannan professor ɗin kenan, cewa yawan shan shayil akhdar, abun da yake yi wa kansa a jiki shine ya hana zuwan jini zuwa ga ita kansa ɗin, yadda ba za ta samu jinin da zai raya ta ba ta hanyoyin jini. Hanyoyin da suke shayar da ita ɗin za a yi doɗe su, a hana su shayar da ita. Abunda shayil akhdar yake a cikin jiki kenan. To wannan kaga abu ne wanda yake dukkan wanda yake da kansa to ba zai manta da wannan ni'imar ba. Zai iya incorporating ɗinta, wato zai iya saka ta a cikin tsari na magungunansa da yake yi. Insha Allah haka zai taimaka masa. Kuma banda wannan, mun taɓa ta ɓangaren gargajiya yadda ake jinyar kansa, mun taɓa ma kuma ta ɓangaren herbalist na duniya yadda suke jinyar kansa a yau. Sannan kuma abun da ya rage shine mu taɓo kuma malamai magabata, su kuma ya suke jinyarta, waɗansu shawarwari suka bayar yadda za a jinyaci kansa. Shawarwarin da suka bayar su ne kamar haka. Suke cewa na daga cikin manya-manyan magunguna wanda ke jinyar dukkan nau'i na kansa, number one shine habbatu sauda. Habbatu sauda. Idan aka samu kansa, abun da ake buƙata shine a samu garin habba mai kyau, wanda yake ba wanda aka daka shi ya shekara ana auna shi a wannan, ana auna shi a daro ana sayarwa ba, wanda iska ta ɗauke sinadaransa da rana. A'a, ka je ka siyo tsabar habba a niƙa maka ita sabuwa. Wannan sannan sai ka samu kuma zuma ta gaske. Zuma ta gaske, ba zuma-zuma ba, muna zuma ba. Idan ka samu waɗannan, wajen sayo zuma a yi taka tsantsan, kada a sayo zuma mai sukari, saboda dama abin da yake akwai, an hana mai kansa shan sukari. To kuma idan ya zo shina shanta a cikin zuma, kaga an yi tuƙa da warwara kenan. To abin da ake buƙata, ana buƙatar mutum ya samu zuma tabbatacciya wacce ba ta da gaurayi. Yawwa, to wannan idan aka samu teaspoon guda na garin habbatu sauda, za a saka ko a ruwan ɗumi ko a kunu, sai a saka teaspoon, sai a saka cokali kamar uku, huɗu, biyar haka na zuma, sai a gauraya a sha kafin karyawa. A sake haɗawa a sha kafin abincin rana. Sannan kuma a sake karyawa, a sake haɗawa a sha kafin bacci. Haka za a yi na tsawon lokacin jinyar kansan. Babu batun cewa wai a yi na sati 2, wata guda wai a haƙura. Ma damat ana jinyar wannan kansar dai, za a ci gaba bisa wannan tsari ɗin. Abu na gaba shine sanamaki. Sanamaki. Sanamaki asalinsa ciyawa ce wacce ta shahara a garin Makka. Shi yasa ma aka jingina mata sunan Makka a jikinta. Asalinta sana makki ne, sana makki. Asalinta sunanta sana, sai kuma makki, wato sana 'yar Makka. Tana nan da 'yan ganyaye ƙanana haka, ana kawo ta a kwali wani kore haka. Ana kawo ta katon katon haka. Amma na ga waɗansu suna algutsinta da wannan, da wani ganye namu na gida nan, su ba da shi a zaman sanamaki. Ko da dai sun yi kama a sura Ai kama ce, ganyen sanamaki bai kai wannan ganyen girma ba. Ya sunan bishiyar, ya sunan ciyawar ne ma wacce ake alguɗin sana da ita? Arraɓi ne ke karɓe sunanta, wacce ake wankin ciki da itan nan, wacce take kama da sabara. Filasko. Waɗansu na cewa sanamaki filasko, ba filasko ba ne. Sanamaki za ka ji ma tana ƙamshi. Sannan ganyenta ƴan ƙanana ne, ba su kai na filasko girma ba. Sannan ita fa dama 'yar Makka ne, kuma ta shahara, ana ce mata sana angustifolia. Ai, sorry, sana Acacia angustifolia ake ce mata. Wannan kuma ana ce mata Cassia tora ne. Cassia tora. Cassia tora ake ce mata. Kaga kenan class ɗinsu ma ba ɗaya ba. Saboda haka kada mu ce sanamaki ka je ka samo filasko, tsarin su ba ɗaya ba. Yauwa, sanamaki ake so a samu. Shi wannan sana ɗin za a dinga shansa sau ɗaya a rana ne in ana jinyar ita kansa ɗin. Hikimar shansa shine zai tato dukkan dead cells, wato cells, ƙwayoyin halitta na kansa wanda magani ya kashe su, zai dinga waje da za ga mutum yana tsuguno kamar gudawa-gudawa haka, amma ba gudawa-gudawa ba, ba gudawa kai tsaye ba. Zai dinga fidda wannan dattin da aka halaka ƙwayoyin kansa a cikin jiki. Mutum zai sha shi kamar na kwana 3, yau da safe, a yau, gobe, jibi, sai ya haƙura. Sai bayan kamar sati guda sai ka sake sha, tare da wancan tsari na habbatu sauda ɗin da muka bayani. Sannan kuma a haɗa da ganyaye da 'ya'yan itacen da muka yi bayani nasu nan, saboda alkaline foods ne. Alkaline food ake so, ba acidic food ba. A kiyaye sukari da abun da aka yi shi da siga, da nama, da ƙwai, da nono, da kayan supermarket, da suga, da abun da aka yi shi da sukari. Duk waɗannan a haƙura da su, su acidic foods ne. Kansa ta fi son su saboda tana amfana da su. A dawo a yau a fi yawaita alkaline foods, su ne ganyaye da 'ya'yan itace. A yawaita su cikin abinci, matuƙar yawaitawa, su ake so a yawaita. To idan aka haɗa da habbatu sauda ɗin da muka faɗa na wanda za a sha sau uku, idan aka haɗa da sanamaki da za a dinga shan sa lokaci bayan lokaci, sai kuma abu na gaba da za a ƙara a kai shine soda, baking soda. Baking soda chemical ne, amma masana da dama sun goyi bayan amfani da shi. Saboda me? Saboda yana ba da alkaline environment ne. Yana ba da alkaline environment, ma'ana wato yakan ba da alkalinity a cikin jini, wanda kuma dama shi ake buƙata. Saboda haka idan aka yi haka, shi soda wannan za a sa shi ko a cikin ruwa ko a cikin wani abun sha haka. Za a yi shan sau biyu a wuni. Zai taimaka matuƙar gaya, kamar half teaspoon haka, sau biyu haka a wuni, wanda zai ba da alkaline environment a cikin jiki, zai taimaka sosai a jinyar ita kansa ɗin wannan, kowace iri kansa da aka ambata. Insha Allah aka haka za a iya fa'idantuwa. Muna fata Allah ya mana jagora. Wannan kenan. Abu na gaba, dawa'un wa shifa'un lil a'ma biiznillah. Wannan magani ne malam ya ambata, kuma waraka ke da matsalar da ta shafi rashin gani cikin ikon Allah. Yace, malam ya ce akwai waɗanda suke bincike cewa lallai shayi akhdar yana da fa'idoji na waraka daban-daban. Falahu fawa'idun, yana da fa'idoji ta ta'allaku, waɗanda suke rataya bi mukafa'ati amradin ukhra, da suke ƙalubalantar waɗansu cututtuka daban, kamar me? Misl ama annatij, kamar misali wato a ga kallo na ido yana gushewa, min maradi sukari, daga ciwon suga, wato diabetes retinopathy kenan. Diabetes retinopathy, kamar yadda muka sha faɗa, suga yana samar da matsaloli da yawa a cikin jiki, yana samar da matsaloli da yawan gaske a cikin jiki, matsalolin da za su shafi ido su har ma mutum ya makance ma. Akwai masu diabetes da yawa da suka makance a dalilin diabetes ɗinsu ya yi tsanani har ya kai ga taɓa ido. To duk wanda yake shan green tea Yakan samu kariya daga wannan masifa ɗin. Shi yasa green tea wato shayi ne wanda yake shiga abu da yawa. Wannan kenan. Abu na gaba, ashayul akhdar sababun fi iqaqati sarɗan. Wato shayul akhdar yana kare mutum daga kamuwa da ciwon kansa. Yace qudratu shayul akhdar ala muharabati sartan aksar quwwatan wa tanawwu'an mimma kana ulama yazunnun. Ƙarfin da shayul akhdar yake da shi wajen kare mutum daga ciwon kansa, yawaitarsa da nau'o'insa wato sun wuce ma tunanin malamai. Waqfan lima yalmahu ilaihi babul bahisin, da ma wato ma'ana da ma tunanin waɗansu masu binciken cewa wannan shayin fa ya wuce ma dukkan tunanin mutane. Kullum ana samun fa'ido, wato sabbin fa'idoji waɗanda suke tabbata sama da wanda ake da su a baya. Wa zalika yarji'u li qudrati wa quwwati lima yahtawihi min mawadi mudaddati lil aksidati, saboda a cikinsa yana da antioxidant. Antioxidant su ne sinadarai da suke hana ginuwar ciwo ta ciki. Yumkinu an yakuna laha atharun waqa'iyyun didda sartan. Wannan masana suka ce yana daga cikin sinadarai da suke tawaye ga kansa, ginuwarta a cikin jiki kenan. Wannan kenan. Yace wa tawasalatil abhas wa dirasatu liyaktashifa al ulama'u anna al mawad al kimawiyya fi shayi tasuddu tariqa aidan amama juz'in ra'isiyyin yumkinu an yal'aba dawran hamman fi tadawwuri sartan. Sannan bincike da dirasa daban-daban ta masana ta gano cewa wato akwai wani sinadari a ciki, akwai waɗansu sinadarai na kimiyya a cikin shayin wanda yake hana wato wanda yake hana ginuwa da girma na ciwon kansa a cikin jiki, yana hana ƙaruwanta. Tukunna kaga idan misali ta samu, yakan hana ta ta ƙaru, ya dinga rage ta kenan. Idan kuma kafin ta samu ne, yakan toshe duk wani gurbin ginuwarta a cikin jikin ɗan adam. To ashe kaga yana da kyau wato mu dinga shansa. Ya ce wa wajada bahisuna fi jami'ati Rochester anna hunaka maddataini kimawiyataini fi shayil akhdar ta'iqani nashada hydrocarbon L. Hatani maddatani mutashabihani limurakkabat yutlaqu alaiha ismu flavonoid allati tujadu fi qarnabit al-akhdar wal malfuf wal inab, wallati yurafu anha annaha qadiratun ala al-wiqayati min as-sartan. Yace a cikin green tea akwai waɗansu sinadarai guda biyu waɗanda ana samun su ne a cikin ɗanyen kaya, kamar misali kamar inabi, kamar kabeji, ɗanyu dai shatak na daga cikin 'ya'yan itace, a cikin su ake samu wayannan sinadarai guda biyu ɗin. To a cikin shayi akhdar ma akwai waɗannan sinadaran waɗanda su aikinsu shine wato suna kare mutum daga ginuwar kansa daga cikin jiki, saboda antioxidants ne. Wa qala Professor Thomas James, yake cewa anna shayal akhdar qad ya'malu ala numuwi muktalifin amma kunna nazunnuhu likai yaquma bi nashadi al-muqawim lis-sartan. Shi wannan professor yake cewa lalle a cikin shayal akhdar, shi green tea kenan, a cikinsa akwai sinadarai waɗanda suke da saɓani, ma'ana akwai sinadarai daban-daban waɗanda muka tabbatar da cewa akwai su, suna da iko na hana walwala ga ciwon kansa a cikin jiki. Wato sinadaran sukan hana wa kansa walwala a cikin jiki saboda za su dinga rage ta, za su dinga rage ta ne. Ya ce innahu min al-murajjih anna shayal akhdar qad yusa'idu ala taklili min khatar al-isabati biltihabil mafasil rumatizi wa takhfibi mu'adalatil cholesterol. Sannan kuma ya ce a cikinsa ɗin akwai maganin da ya shafi rheumatic pain da kuma abin da yake samuwa na cholesterol a cikin jiki, duk a Cikin shayul akhdar akwai shi, wato yana da wannan, yana da wancan, wato shi kaɗai gayya kenan. Wannan abu ne wanda yake a irin halin rayuwa da muke ciki bai kamata a manta da shi ba. Wannan kenan. Malam yake cewa salasatu awamilin tuhaddidu ma'alimal isabati bis sartan. Yake cewa akwai abubuwa guda uku. Ya ce a'radun sartaniyatun yuhaddidu khuduratuha bi sifatin ammatin bina'an ala salasati awamil: hajmul waram sartani wa mada sur'ati fi numu, gazu sartani lil ansijatil muhitati bil udwil musabi, intisharul khalaya sartaniya li a'dha'in ukhra adida. Ma'ana a nan yana mana bayanin idan misali kansa ta samu, irin sharrin da take samarwa a cikin jiki, don ka san girman ciwon, sannan kuma ka san matakai da ya kamata a ɗauka a kansa gabanin ma ya samu, tafi shan irin waɗannan shayin akhdar ɗin da makamantansu. Yace cewa shi ita kansa idan ta samu a jiki, wannan kumburin nata inda ta kumburan duka, wato za ta zauna a wannan wurin ne. Yanzu misali idan ta samu a tumbi, to har ma inda misali abinci zai zauna bayan an ci shi, to za ta iya shamake wa'annan wuraren duka. Wato ƙarfa-ƙarfa take in ta shiga gaba, wato za ta yaƙi, wato fidda mai gida daga gidansa ne, haka take. Sannan idan misali ta je ta samu gaba, ta yi dominating, ta galabaitar da ita misali, to duk waɗansu hanyoyin jini da suke zuwa wannan gaɓar, duk nau'o'i na abinci da suke, na nutrient da suke tafowa wannan gaɓar ta hanyoyin jini, maimakon a shayar da wannan gaɓar, to sai su shayar da ita kansa ɗin. Wato kenan kaga ta maye gurbin wannan gaɓar kenan. Shi yasa za ga lokaci ɗaya tana ta girma. Musamman kuma idan mutum yana cin acidic foods, yana shan irin su zum wannan, yana shan sukari, yana son abubuwa masu suga, yana yawan cin nama, yana cin kifi, yana cin madara, yana kaza, yana kaza, to duka za su ƙara yawan girman kansa ɗin a cikin jiki. Sannan intisharul khalaya as-sartaniya li a'dha'in ukhra adida. Akwai sannan kuma ya ce su waɗannan ƙwayoyi na kansa ɗin za su, bayan ta gama da gaɓar da take ciki, misali a tana tumbi, to sai ta, in ta fi ƙarfin tumbi kuma, to sai ta fita kuma za ta hari wata gaɓa kuma du. Sai ta, misali, sai ta tafi ko hanta, ko wata dai gaɓa wacce take maƙotaka da tumbi, sai ta tafi can. Shi yasa za ka ji nan ta zama metastasis kenan. Metastasis wacce ta bar inda take ta ci gaba zuwa ta hau wata gaɓa kenan. Dama kansa tana da hawa-hawa har guda nawa, har wajen guda shida, stages daban-daban da take da shi. Tana da stages guda wajen guda nawa, guda da dama. Akwai stage 1 to 6. Akwai na farko stage 1, cewa ta samu a gaba. Stage 2, a lokacin da ta samu nan ba za a iya jin komai ba a cikin jiki. Stage 2, wato a lokacin da ta fara girma, wato za ta fara yaɗo a cikin surrounding ɗin da take. Stage 3, to nan ne wato mutum zai fara jin alamomi, nan ma alamomi kaɗan-kaɗan wanda za su ɓuya akan waɗansu cututtuka. Sai a ɗauka a ulcer ne, a'a basur ne, a ai ta shan magunguna waɗansu cututtukan da ba nata ba. Stage 4, wato nan za ta fara yaɗuwa a waɗansu gaɓoɓi kenan, ta gama da wannan gaɓar, ta koma metastatics, to nan ne za a ji ta kai tsaye. Wato stage 5, to nan ne za ta fito da dukkan musiban da wato take da su. To a stage 6 ne wato ta kai matuƙa kenan, ta kai matuƙa wa maras lafiya, wanda idan ba a ɗauki mataki na magani yadda ya kamata ba da hanyoyi da suka kamata ba, wato za ta iya halaka mutum. To waɗannan su ne hanyoyin wajen guda shida da take da su. To amma duka waɗannan hanyoyin, idan tun farko idan ana shan irin su shayul akhdar, ana kiyayewa, ana kiyaye abincin zamani, ana cin abinci na asali, za a kuɓuta daga irin wannan sharrin duka.
Saboda me? Saboda ai dama ita sai ta samu farfajiya ne, sai ta samu conducive environment ne take illa. Idan ba ta samu conducive environment ba, ba wani illan da za ta yi. Saboda haka, wato a dinga shan shalu akhdar. In an ci abinci na safe a sha, na rana a sha, na dare a sha. In ana hira ko da safe ko da yamma ko da dare, nan ma a sha, kamar yadda mutanen China suke yi. Idan aka yi haka, to insha Allah za a yaƙi dukkan musibun da suke cikin abincinmu, sannan za a yaƙi dukkan cututtuka da suke cikin jiki waɗanda za su hari wannan matsala ɗin, wanda za su hari jiki, samar da matsaloli daban-daban. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya sa wato amfana da shi, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun gaba, sai mun taru, sai mun gamu a gaba, za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.